Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya.
Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kamar Su Ce Ɗaya na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Duniyar Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Wasa-wasa sai ga Salma da Na'im sun kwashe wajen wata 9 a gidan Malam Magaji. Ba su tuna komai ba. Ranar Juma'a da dare Salma ta ƙara zuga Na'im ya koma ya faɗa wa Malam a yi musu aure. Ta ƙara laɓewa a jikin labule tana ji. Na'im kalar tausayi ya zai kuka ya ce, "Please Malam, a yi mana auren nan mana. Umma ta ce ni ma ina bayan ku, kawai a yi musu wallahi nan gaba. In sun tuna idan da matsala sai a warware." Malam ya ce sam ba su da hankali, ba zai ɗaura ba shi dai, kuma ba da yawunsa ba. Na'im ya yi tunani ya samo reason ɗinsa, buɗar bakin sai ya ce, "Malam, ni dai ina son iskanci." Tunaninsa sunan breast ne hakan, wai yana so. Malam ya hangame baki tare da ware hannu ya cillo Na'im zakin manya da kuwa. Ya ƙara masa ya ce, "Gidanku Muhammad baka gidanku na ce." Malam ya zauna ya yi iya ƙoƙarinsa na ya fahimtar da Na'im me kalmar iskanci ke nufi a Hausa. Amma sai Na'im ya ce ai shi ɗin yake so, iskancin dai shi yake so. Umma ma ta yi bayani kamar bakinta zai ciwo, amma Na'im ya ce, "Ni dai ina so na zama ɗan iska tunda shi nake so." Malam sun ga dai ba zai gane ba kawai sai ma kunya da yake ba suka ce ya tashi ya tafi. Kafin ya tafi ma sai da ya kalli malam ya ce, "Ina son iskancin Salma ni dai." Malam ya ce, "To don ubanka wallahi ka sake ka taɓa sai ka ci gidanku, Allah zai ƙona ka." Shi dai Na'im ya ficewarsa abinsa. Malam ya ce, "Na ga ta kaina idan yaron nan ya yi wa yarinyar nan. Na ga ta kaina idan yaron nan ya yi wa yarinyar nan wani abu. Ni ya zan yi da su yanzu idan tana da auren wani fa? Kuma aure ba sanin iyayensu, wallahi ba zan iya ba." Umma ta jawo shi malam ta ce, "Shikenan wallahi alhaki a kanka. Su fa yanzu kwakwalwarsu a juye take, komai za su iya aikatawa. Ba na son a samu matsala malam. Mu zo muna da na sani, don Allah ka ɗaura musu auren nan. Ni wallahi ga raguna guda 5 a gidan ƙanwata zan siyar na ba da sadakin." Malam ya ce, "Ni an ce miki ba ni da kuɗin ne ko ƙyashi nake?" Ranar dai sai da suka yi faɗa da Umma da Malam ta ce sai an ɗaura aure, Malam ya ce a'a. Na'im kuwa yana fitowa idonsa cike da ƙwalla saura kaɗan ta zubo. Shi kaɗai ya san me yake ji kuma Salma kaɗai yake jin hakan a jikinsa. Salma tana rakuɓa bango ta ji ba nasara yau ma sai sharshi hawaye take, ita dai san Na'im kashe ta zai yi ma ta sani. Na'im ya ƙarasa kusa da ita ya ce, "Na san solution. Ki bari sai gobe dole malam ya yi mana auren nan. 7:30 muke shigowa daga sallar isha'i, to gobe kawai ki tsaya a zaure, ba zan je masallaci ba, a gida zan yi sallah." Salma ta miƙe cike da kuri irin na shegiyar na an samu mafita. Ta ce, "Za a gani ne wallahi sai malam ya san mu ne 'yan zamani. Mu muka san zamani." Salma ta miƙe cike da kuri irin shegiyar na an samu mafita. Ta ce, "Za a gani ne wallahi sai malam ya san mu ne 'yan zamani. Mu muka san zamani. We no dey carry last." Ta yi kwafa. Har ƙofar bedroom nata Na'im ya raka ta tare da riƙo hannunta yana wasa da yatsunta. Salma jiki ya ɗauki harama da niyyar fa an yi shiru ta yi likimo. Ji take yi kamar suna aljanna haka suka ji, da ƙyar ya sake ta sai da ta tuna masa da Umma ko Malam. Sannan ya mata kiss a goshi ta shige ɗaki tare da yin juyi ta faɗa saman bed ɗinta. Na'im kuwa yana haurawa saman bed sai fulo ya jawo tare da rungumewa kamar shi ne Salma. Yana ta faman murmushi tare da tafiya tunani. Amma baya tuna komai sai rayuwarsa a gidan Malam Magaji. Haka ma Salma abin yake. Momi abin nata har da rashin tawakkali ma, domin yanzu har sambatu take yi kala-kala. Yau tana kwance ta rame ta yi baƙi kamar ba Momi ba, kowa ya ganta sai ya tausaya mata kamar Na'im ne kaɗai ɗanta. Sai Irfan har ba sa son ganinsa saboda zuciyarsu karyewa take yi. Duk wanda shigo sai dai ta dinga "Na'im kai ne, Na'im ɗina ya dawo. Na'im zo na shafa ka na ji." Abin gwanin tausayi, surutu da iri-iri. Da ta dawo gidan da zama tana kula da ‘yarta. Dada ta dawo gida da zama tana kula da ‘yarta, haka dangi ana zuwar musu jaje da duba Momi. Yau Dada ta shigo ɗakin sai ko Momi tana daga kwance hawaye na Na sintiri a idon ta fara, "Na'im, kai ne? Ka dawo? Zo ga momin naka. Salma kake so? Salma kake so? Zan aura maka ita. Duk inda ta shige za a nemo ta." Tare ta yi tsalle gefe tare da cewa, "Yau na shige su da wannan yarinyar. Ni yau me zan gani haka? Kashe kanki zaki saboda rashin karɓar ƙaddara, saboda rashin tawakkali. Da mutuwa ya yi fa, sai ke ma ki bi shi? Yara nawa gare ki, ba za ki gode wa Allah ba sai shashanci." Momi ita dai ba ruwan da tana ji an ce ma da mutuwa ya fa ta saka kuka wiwi har da gunji. Tana, "Ni gwara na mutu na huta, gwara na shiga daji." Irfan duk sun tsaya can gefe ransu ya jagule. Aisha ko kuka ita ma take taya Momi. Tana tausayin uwarsu. Yanzu Aisha babu jin daɗin rayuwar da za ta fi shaye-shaye. An daina les ma gabaki ɗaya, ta daina komai yanzu. To gida ba lafiya. Dama komai jin daɗi ke sawa a yi. Irfan kuwa shi ke komai, duk business na Na'im shi yake riƙe komai, ba shi da time ko kaɗan. Hunif ma ya zage a wani part ɗin. Kullum Irfan idan ya je office companies na Na'im sai ya zubar da hawaye. Haka sauran ma. Hunif kuwa hospital ɗin shi ke kula da shi na Na'im. Idan ya ji ana neman Dr. Mai Imani sai zuciyarsa ta karye. Ya zubar da hawaye a ce sai dai ƙaninsa. Dan ya tambayi mai Na'im ke wa patient ne suke damuwa da shi haka. Ana jimamin rashinsa, suka ce ai kaf patient in dai shi ya duba ka to komai girman cuta kyauta za a yi maka aiki. Nan shi ma Hunif duk ranar da ya shiga asibitin shi ba dokta ba, amma idan wasu doctors sun duba su zai zaɓi da yawa a musu komai kyauta. Yadda Na'im ke yi ya ce idan ya mutu Allah ya haskaka kabarinsa, idan kuma yana raye an yi sadaka Allah ya bayyana shi da gaggawa. Aisha kuwa wata rana tana zuwa embassy ta sanar musu duk halin da ake ciki fa ba a gan shi ba. Wayoyin Na'im da system nasa duk Irfan ke amfani da su wajen aikinsu. Tare dai ta ga Momi idan sun yi sake haukacewa za ta yi, kawai ta fara taimako da addu'o'i. Amma abin kullum ci gaba yake. Irfan ya ce kawai a kai ta asibiti ta zauna a can kar brain nata ya samu matsala. Na aka kai Momi asibiti ana kula da ita koyaushe. Dada na wajen da sai su Aisha suna hanya kullum har dare, asibiti ya koma kamar gidansu ma. Momi tana ɗan jin sauƙi, yau ma ta miƙe za ta yi sallah ta kalli kudu. Tare ta ce, "Hauka kike ne? Ga gabas nan." Nan ma Momi ta kalli arewa abinta za ta fara sallah, da ƙyar aka samu ta daidaita, abin dai babu daɗi. Salma da Na'im soyayya sai abin da ya ci ubanda. Kullum karuwa take a zukatansu kamar su haɗiye juna. Malam Magaji ya siya wa Na'im waya mai kyau 'yar 20,000 Tecno sabuwa dal. Suka siyi sabon layi ya sa nan Salma ta karɓo wayar Rahina suka tura hotunansu na sallar taushe. Kullum sai sun ɗauki hotuna kamar hauka a wayar nan, duk wanka sai sun yi selfie. Umma da Malam tun suna shiga har sun daina ana yin hoton da su, har bidiyo suke ɗaukar kansu idan sun fita yawo a garin. Yau ma Umma ta aike su a siyo mata kuɓewa ɗanya da dankalin Hausa. Sun fita sai hira suke yi suna tafka muhawara akan kalmar soyayya da ƙauna. Salma ta ce, "Na fi ka iya yaren nan fa. So shine love fa, ƙauna kuma fa?" Ya ce, "Ƙauna, ƙauna." Ya tafi tunani ya kasa tunawa. Salma ta ce, "A haf shi ne dai so. Sai da ka yi min kiss ɗin nan jiya ka san sunansa? To soyayya muka yi fa." Na'im ya ce, "Haka ne soyayya, ke baki san ta ba dalla. Ai so shine soyayya ake soyawa." Salma ta langaɓe kai ta ce, "Oh, na gane, a kasko ko?" Ya ce, "Ƙwarai, ke ba kya ganewa ne har yau." Ta ce, "To ai gwara da ka ganar da ni, kaga yanzu na gane. Ko dai mu tambayi Rahina." Na'im ya ce, "No, komai sai mun tambaya, tunda muna ganewa mu daina tambayar kowa." Ta ce, "To." Tunda Na'im yake bai taɓa zagi ba na ashar, amma a ƙauyen nan ya iya ta, daga shi har Salma ba su san zagi ne ko ba zagi ba ne. Su kalmar ma dariya take ba su, sai su yi ta narkawa junansu ita suna bidiyo a waya. Salma ta ɗaga waya sama ya ce, "Dan kaza kazanki shege." Suka ƙyalƙyale da dariya. Salma ma ta faɗa masa. Idan Umma ta aike su har gajiya take da jira saboda hira da suke yi da jarabar ɗaukar hoto da bidiyo. Suna dawowa Umma ta rufe su da faɗa ta ce, "Daga yau na daina aiken ku tare, ba inda ɗayan ku zai bi ɗaya. Ya isa na gama abinci, ya isa na gama abinci, amma kuna can kuna ɗaukar hoton banza da wofi."
Sai da suka ba wa Umma haƙuri ta daina musu masifa. Tunda Na'im ya ce Salma za ta jira shi a zaure, yau kimanin 3 days kenan ba su yi komai ba akan malam ya musu aure. Waya ta ɗauke masa hankali, sun manta da zancen nasu. Na'im garin danne danne ya gano yadda ake searching abu a Google. Nan ma Google ya ga ta kanshi, shi da Salma duk kuɗin malam suke karɓewa suna sa kati su yi ta searching word na banza da wofi. Malam Magaji ne ya ce ko su daina ko ya ƙwace wayar, shi kenan aka samu salama, ba sa dannawa sai jefi-jefi. Malam ya ga saboda waya ko addinin su ya ja baya, kawai ya ƙwace wayar ya kashe tare da ɓoye ta, ya ce su zauna haka tunda ba a musu abin arziki. Yanzu ba waya sai rediyo FM da AM da suke jarabar ji, kowane shiri ji suke yi kullum rediyo, sai za a yi bacci ake kashewa. Nan ma sun damu malam, kowane shiri sun san da zamansa, musamman shirin soyayya ko karatun novel har na yaƙi. Da sun ji abin mamaki Salma za ta ce, "Kai ka ji don Allah mai gidana." Shi ma da ya ji zai ce, "Kin ji shiru. Yau ma ana shirin Rai Dangin Goro." Suna ji ana karantawa an ce Faruk. Ya miƙe ya zabga mata mari. Salma ta ɗauki rediyon ta manna ta a bakinta ta ce, "Kirama ke ma mana. Kirama mana ke ma mana Sadiya." Ta ƙara faɗa da ƙarfi. Na'im ya ƙwace ya ce, "Baki iya ba. Ba sa jin ki, muryarki ta yi low." Dan ya jijjiga rediyon tare da cewa, "Faruk, ka ƙara mata one slap, mai cuta ce." Rediyo shiru sai karatu ake. Salma ta doka rediyon da ƙasa tare da cewa, "Aikin banza. Don wulaƙanci sun ƙi mana magana." Na'im ya ce, "Gwara da kika yi haka, kin burge ni." Sai da Umma ta fito sannan ta musu bayanin mene rediyo, suka yi zuru suna ji suna mamaki. Salma ta ce, "Wai a duniya duk ake da wannan abin haka? Oh duniya, ina za ki da mu?" Cewar Na'im. Sati ɗaya tsakani malam ya siyo sabuwar mota Golf 2, zai dinga kai kayan nomansa kasuwa, dama ya iya mota saboda ya taɓa driving taxi a Abuja. Dan ya fara koya wa Na'im, Na'im sai ya ji kamar ma ya iya tuƙin, amma ya kasa tunawa saboda tun da ya iya kawai sai gani aka yi ya iya mota. Amma ya kasa tunawa. Kwana 3 ya koyi driving na ƙwararru. To fa mutane an samu abin yi, duk ranar da malam ba za su kai kaya kasuwa ba shi da Na'im, to sai Na'im su shirya tare da Salma ya sa ta a gaban mota su zaga ƙauyen da wasu ƙauyukan. Yau kuwa Saturday, malam yana gona suka ɗauki motar a cikin garin Katsina City. Salma ta hangame baki, "Wai nan a ina muke haɗuwa wayyo?" Ta dinga nune-nune, kalli la kalli kaga. Shi ma Na'im abin da ya sa ya sani suna ɗan zuwa wata rana da malam. Suka yi fakin wani waje falau-falau, ya riƙe hannu da suka dinga zaga gari a ƙafa. Su yi can su yi nan kamar 'yan tasha. Salma da 'yar doguwar rigarta da mayafi iska na kaɗa ta, Na'im kuwa jallabiya ce milik a jikinsa. Ya yi kyau, duk inda suka wuce kallon Turawa ake yi musu, musamman ma Na'im da yake mai farin bature. Tun safe suke zaga garin unguwa-unguwa, wani a mota wani a ƙafa. Har wajen magariba sannan suka fito za su tafi gida. Salma ta hango bura a rataye suna lilo ta ce, "La kaga siya min wannan, a cikin kayana babu ita." Ai kuwa kuɗin man mota da kuɗin masara da malam ya bashi gobe za a sha mai da shi. Sauran kuma za a yi harkar noma, wajen 100,000 Na'im ya ɗebo, ba zai iya kasa siya wa budurwarsa abin da take so ba. Sai dai a fasa shan man da noma. Dan ya ce, "Nawa wannan?" 700 ya siya mata har kala uku. Mai sai da kaya ya ce ga panties ma su ma ya siya mata har 10. Aka ƙara cewa ga short wando na mata da maza, ya siya musu kala uku uku. Salma ta je layin masu glass ta ce, "Kai, a ina ake sa wannan?" Ya ce a ido, har da gwada mata don su siya. Na'im ya ce a siya miki, ta ce i, ta zaɓi wani baƙi wuluk kafcece na manyan yara. Ya siya mata, tun a wajen ta sa abinta. 'Yan kasuwa suka dinga zuƙi. Suka dinga zuƙi, kai kai kai. Na'im ya haɗe har da masifa ya ce za su fasa siya ma. Salma ta hango atamfa 'yar turke da wasu yadi da maza ta ce a siya. Na'im ya ce, "Ke saura kuɗin malam na masara da ya siyar. Amma tunda kina so ba matsala." Dan ya ɗauko kuɗin a mota ya siya mata atamfa har kala uku, ta ce a siya wa Umma ɗaya. Aka siya, ta ce, "Kai ma ga yadi ka siya, sai mu ba da ɗinki a cikin birni. Tunda an ce nan birni ne kuma mai kyau ake yi." Ana taɓa yadi kala biyu 10,000 aka yi take kuɗin suka siya, har da siya wa malam shadda light blue 'yar 9,000. Layin takalma suka je, Na'im ya zaɓi kala biyu zalla nasu 7,000 7,000, Salma kala biyu flat masu kyau tuke kowanne har da na roba na yawo a ciki. Har da na roba na yawo a cikin gida da ƙofar gida. Sarƙa da ɗan kunnen silba ya siya mata masu kyau har da bangles. A wajen suka ce a ina ake ɗinki mai kyau. Ai kuwa aka nuna musu shagon ɗinki don gaske kusa da wajen.
Suka shiga, atamfofin Salma guda uku har da zaɓar style aka gwada ta tare da ɗaukar size nata. Nan take Na'im ya sake kuɗin ɗinki. Umma suka ce a kai mata ta yi kalar na ƙauyen. Jikin wajen kuma wajen maza ne na ɗinki. Na'im ya shiga ya kai nasa aka gwada shi, ya ce wanda yake tashe ake yayi yanzu banda ƙato daidai shi za a yi mai. Dan ma ya biya kuɗi tas, aka ce next week su dawo su karɓa. Kuɗin da suka kashe wa malam yau sun kusa 100,000, ko ba su kai ba kaɗan ne, kuma amfanin nomansa ne na masara jiya ya siyar da ita. Tsautsayi ya sa ya ba wa Na'im wai ya ajiye a wajensa, jibi zai karɓa. To sun kashe kuɗi tas domin har abinci suka ci a restaurant mai tsadar gaske. Da 5K kaɗai suka dawo hanyar ƙauyensu. Suna tafiya dare ya fara, motar ta samu matsala. Ya gangara gefen hanya kuma har sun kusa ƙarasawa ƙauyen nasu ma abin haushin. Su ba su san me za su taɓa a jiki ba. Salma ta ce, ɗan buɗe murfin motar ka ka kare mun saboda mutane, zan yi fitsari. Hakan ya mata, ta tsula fitsarinta, ya miƙa mata ruwan fiye wata ta yi tsarki. Ta ce, to yanzu ya za mu yi, ga sanyi wallahi kuma dare ya yi, gashi da ɗan nisa tsakaninmu da ƙauyen. Na'im ya ɗan tura motar da ƙyar suka shiga can cikin wata hanya da ta nufi daji. Su dai ba su san wani tsoron dare ba. Na'im ya ce, a nan za mu kwana kawai, da safe mu je gida. Salma ta fara rawar sanyi, ta tsuguna tare da jingina a jikin motar kusa da ita, ya dawo shi ma ya yi yadda ta yi. Dan kowa ya fara jin shauƙin ɗan uwansa, sai tunane-tunane suke yi. Kowa na son ya ji jikin ɗan uwansa a jikinsa. Na'im ya matso kaɗan, ita ma ta ƙara matsowa, ya ƙara matsowa saɗaf. Ita ma haka har sai da kafaɗar su tana gugar juna. Salma ana ɗan rawar sanyi, shi kuwa wani iri yake ji. Hannu ya ɗan saɗaɗo, ita ma ta miƙo masa, da sauri suka riƙe gam. Dama jiran kaɗan suke yi. Wasa-wasa da hannun juna suke, kowa ya yi shiru yana saƙe-saƙe. Can Salma ta jiyo za ta yi magana, shi ma tunaninsa ya zo ɗaya ya jiyo. A hankali suka dinga matsawa da fuskarsu suna gogar na juna. Da ƙyar Salma ta tuna da faɗin Malam Magaji. Ta zame jikinta. Na'im ya kasa magana domin ya kai ƙololuwa, da ƙyar ya lashe lips nasa na ƙasa. Ya ce, "Need more please." Salma ta make kafaɗa, ka bari dai a yi mana aure kaji. Na'im ya miƙe, mu je gida a ƙafa mu faɗa masa wallahi. Sai yanzu aka tuno da auren. Salma ta furta, tsaki ya ja, ki zo mu je mana a yi mana auren. Salma ta yi dariya ta ce, kalli nisa fa. Kalli nisa fa, kafin mu je dodo ya kama mu. Jin ta ce dodo ya tsorata domin Na'im mugun tsoron dodo yake. Ya ce, ni kin bani tsoro Allah. Mu gudu cikin mota mu kulle sai mu yi bacci a ciki. Bayan motar suka faɗa da gudu a tsorace, dan suka danna lock ai sun tsira, mota na cikin duhu kamar ɗaki suke. Salma ta kwanta, ya ce, to ni fa ina zan kwanta kuma? Ta ce, ga dodo nan ta window. Da sauri ya faɗo kanta, da ƙyar tana nishi ta sa ya ɗaga ta, ta ce, to kai ka kwanta tun kafin dodo ya zo. Ba ruwana. Ta ɗan miƙe a motar, ya kwanta ya miƙe sosai, kafafunsa ma sai ƙasa ya sauke. Tsayinsa motar ta yi masa kaɗan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Duniyar Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.